Duk wani kunci to daga ƙarshe sauƙi ne ke biyo bayansa, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Suratul Asri: fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idza faragata fansab wa ila rabbika faragab. Fa inna ma'al usri, Allah ya ce sani dai duk inda kunci yake, yusran, yana tare da haƙuri. Inna ma'al usri yusran, lallai kunci yana tare da haƙuri. Da haka sai ya ce fa innal usra yatba'uhu yasarun, ka sani lalle kunci duk inda yake to sauƙi ne ke biye da shi. Yace wa qaulullahi asda'u kullu qili, kullu qili, duk wata magana da ka sani da Allah madaukakin sarki zai faɗa, to tafi duk wata magana da zaka ji ta a bakin wasu. Maganan Allah ita ce mafi gaskiya da tabbatuwar magana. Wa man asdaqu minallahi haditha, wa man asdaqu minallahi qila. Dan haka ka sani duk kunci yana tare da sauƙi. Jama'a, muna cikin kunci a ƙasar nan, muna cikin damuwa a ƙasar nan, ko mu faɗa ko kar mu faɗa, wallahi haka abin yake. Ko mu faɗa ko kar mu faɗa, gara ma mu faɗa cewa ana cikin damuwa, amma wallahi wallahi sauƙi zai zo in Allah ya yarda. Insha Allahu ta'ala Allah zai kawo mana sauƙi. Dama Imam Malik ya ce yuqalu li shay'in idza wafa'a, yuqalu li shay'in wafa'un wa tadfifun. Akan cewa abu idan ya tumbatsa to ya ainihin wato kusa ya fara zazzabewa, ya fara raguwa, ya fara zagonyewa. Don haka duk abin da ya cika ya kai makura, to abin da ya rage masa kawai saura ya fara zubewa, saura ya fara yiwa ƙasa. Don haka muna cikin damuwa ƙwarai da gaske, amma wallahi mu yi albushir cewa in dai Allah Maɗaukakin sarki alkawarinsa gaskiya ne, kuma alkawarinsa gaskiya ne, to lalle lalle sauƙi yana nan tafa da izinin Allah. Allah ka kawo mana sauƙi cikin abubuwan da muke ciki. Yasa wani mawaƙi yake cewa ya farijal hammi innal hamma munfaridun munfarijun. Yace ya kai ainihin wato mai yaye bakin ciki, lallai bakin ciki abin yayewa ne, abin ainihin wato kawarwa ne. Allah ka kawar mana da bakin ciki da damuwar da muke ciki. Yace wa qaulullahi asdaqu kulli qili, magana Allah ita ce mafi gaskiyar magana gaba ɗaya.